Masu kallon mu, za ku saurari labaran mujallar Matashiya ne na yau 24 ga watan Zulƙida shekarar 1441, wanda ya daidai da 15 ga watan Yulin shekarar 2020 miladiya. Ga cikakkun labaran tare da ni Ahmad Aisam. A cikin labaran za ku ji cewa wasu 'yan ƙungiyar tada ƙayar baya 602 sun, wato 602 ne suka tuba kuma suka yi wa gwamnatin tarayya rantsuwar cewa ba za su ƙara tsoma kansu harkar ta'addanci ba. Tsoffin 'yan tada ƙayar bayan waɗanda suka kammala zaman horon wankin ƙwaƙwalwa domin yaye musu aƙidar ta'addanci a zukatansu da kuma saisaita su don komawa su ci gaba da rayuwa cikin al'umma. Sun yi wannan rantsuwar tuba daga ta'addanci a sansanin Malam Sidi da ke cikin ƙaramar hukumar Kwami da ke jihar Gombe. Sun yi wa gwamnatin Najeriya alƙawarin ne a gaban wasu mambobi 11 na kwamitin shari'a ƙarƙashin mai shari'a Nehezena Afolabi na babbar kotun tarayya da ke Gombe. Da yake bayanin a wurin ɗaukan alƙawarin, kwamandan Operation Safe Corridor, wato na shirin yi saranda ka tsira da ranka, wato Janar Bamidele Shafa, ya ce bayyanar tsofin 'yan ta'addar a gaban kwamitin alƙalan na ɗaya daga cikin sharuɗan sallamar tubabbun mayaƙan da su koma gidajensu don su ci gaba da sauran, wato su gaba da rayuwa cikin sauran al'umma. Wannan kwamitin yana zama ne saurari bayanan ta'addancin da suka shuka kafin su tuba. Daga nan sai su ce sun tuba kuma su ɗauki alƙawarin cewa su da ƙungiyoyin ta'addanci har abada. Ita ma a nata jawabin, kwamishinan harkokin mata ta jihar Borno, Gambo Zuwaira, ta ce tuni jihar ke shirin domin ɗorawa daga inda wannan tsari ya tsaya a jihar ta Borno. Wata kotu a garin Nyanya da ke birnin Abuja ta tsare wani magidanci mai suna Abdulkadir a dalilin kwaɗa wata matar maƙwabcinsa rusheshen dutse a cikinta, wanda ya sanadiyar ɓarin cikin wata 4 da take ɗauke da shi. 'Yan sandan sun kama Abdulkadir bisa laifin kashe jaririn da ba a haifa ba. Lauyan da ya shigar da ƙarar, wato Okonkwo Udo, ya bayyana cewa Abdulkadir da maƙwabcinsa Adebayo na hayaniya ne wato na haya ne a wani gida da ke Kabusa, inda wata rigima ta kaure a tsakaninsu. Daga nan sai suka kaure da dambe. Ana haka ne Abdulkadir ya rarumi dutse ya auna, wato ya jefi abokin faɗan nasa Adebayo, inda ya yi kuskure ya jefa dutsen akan matar tasa da ke farfajiyar gidan. Nan take matar Adebayo ta faɗi ƙasa a sume. Daga nan ne kuma sai faɗa ya ƙare. Daga baya kuma aka ɗunguma sai asibiti. Bayan likitoci sun duba ta, suka tabbatarwa da mijinta wato Adebayo cewar matarsa ba ta yi ɓarin wannan ciki take ɗauke da shi. Lauyan da ke kare Abdulkadir, Eta Effiong, ya nemi kotun ta ba da belin Abdulkadir. Alƙalin kotun Peter Kekemeke ya ba da belin Abdulkadir akan naira miliyan 5 tare da shaidu biyu. Mai shari'a Kekemeke ya ce ɗaya daga cikin sharuɗan belin sun haɗa da samo shaidan da ke da mallakin fili a Abuja, sannan ya gabatar da takardun shaidan a filin, wato sannan ya gabatar da takardun shaidan filin a zaman da kotun za ta yi nan gaba, inda ya ɗaga shari'ar zuwa ranar 15 ga watan Oktoban shekarar nan da muke ciki. To a nan ma a jiya Talata ne kotun majistare a jihar Kano ta ɗaure Umar Abdulrahman mai shekaru 34 a gidan gyaran hali da tarbiyya na tsawon watanni 24 bayan ta kama shi da laifin cin zarafin yara ƙanana maza. Alƙalin kotun Muhammad Idris ya ce Abdulrahman zai yi zaman gidan gyaran hali da tarbiyya ne ba tare da beli ba. Lauyan da ya shigar da ƙarar, Badamasi Gawuna, ya bayyana cewa 'yan sandan sun kama Abdulrahman bayan Umar Tanko da Ahmad Bello, iyayen waɗannan yara kuma mazauna kwatas ɗin Mundaɗo, sun kawo ƙara ofishin 'yan sandan da ke unguwar Kumbotso a ranar 23 ga watan Afrilu. Iyayen sun bayyana cewa a cikin watan Afrilu ne Abdulrahman da ke zama a kwatas ɗin layin 'yan kifi Maidile ya san yadda ya ruɗi waɗannan yara su uku zuwa ɗakinsa, inda ya yi lalata da su, sannan ya biya kowannensu naira 50-50 kuɗin sallama. To daga jihar Zamfara kuma, gwamnan jihar ne Bello Matawalle ya ba da gudunmawar naira miliyan 100 don ginin jami'ar Musulunci a Zamfara. Matawalle ya miƙa wannan kuɗi ne a lokacin da shugabannin ƙungiyar Jama'atul Izalatul Biɗa wa Iqamatus Sunna JIBWIS ƙarƙashin shugabancin Sheikh Balalau suka ziyarce shi a jihar a garin Gusau. Matawalle ya yi kira ga gwamnonin da attajirai musamman na yankin Arewa su ba da gudunmawarsu domin samun nasarar ginin wannan jami'a. Kazalika gwamnan ya koka kan matsalolin rashin ilimi, rashin tarbiyya da ya yi wa yara yanzu katutu musamman a yankin Arewa.
A cewarsa, gina jami'o'in na Musulunci shine zai dawo da martabarmu na tarbiyyar da son juna da ma kawo ƙarshen matsalolin tsaro, musamman a yankin Arewa. Ya kuma ce ya yi ƙoƙari wajen dawo da zaman lafiya a jihar Zamfara, kuma zai ci gaba domin mai da hankali akan haka saboda mutane su koma cikin walwala kamar yadda suke a baya. Shi ma a jawabinsa, jagoran tawagar kuma shugaban ƙungiyar JIBWIS, Sheikh Bala Lau, ya ce ƙungiyar ta kawo wa gwamnan jihar ziyara ne bayan duba wani makaranta a tsohon wato bayan duba wani makaranta da tsohon gwamnan jihar Sokoto Attahiru Bafarawa ya ba ƙungiyar JIBWIS a garin Shinkafi don asasa ginin jami'ar ta Musulunci. To masu kallon mu, kada ku shafa, kuna kallon labarai daga ɗakin watsa labarai na Mujallar Matashiya. Za ku iya bibiyan mu a dukkanin shafukan sada zumunta da sunan Mujallar Matashiya. Kazalika za ku iya bayyana ra'ayoyinku akan labaran da muke kawo muku da ma sauran shirye-shiryenmu akan lambar waya 08096399266. To barkanmu da dawowa. A nan ma an bayyana cewa Najeriya na yin asarar kuɗin da ya kai kimanin naira tiriliyan 2.5 duk shekara ta sanadiyar cin hanci da rashawa. Ƙungiyar ƙididdiga da kariya daga zamba ta ƙasa ta bayyana hakan a wata sanarwa da ta fitar. Ƙungiyar ta bayyana cewa ana samun faruwar hakan ne ta hanyar amfani da kayayyakin gwamnati ta haramtacciyar hanya da ƙin biyan haraji da kayayyakin da ake shigo da su. Ƙungiyar ta ci gaba da cewa sauran hanyoyin sun haɗa da zamba gami da ƙwange da biyan albashi ga ma'aikatan bogi da bayar da cin hanci gami da aringizo da sauran badaƙaloli masu yawa. Shugaban ƙungiyar Ilyasu Gashin Baki ya ce ƙungiyar za ta taimaka wajen fallasawa da bankaɗo dukkanin wata badakala da ake amfani da su wajen ha'intar gwamnati. Gashin Baki ya ƙara da cewa cuwacuwar ba wai kawai a Najeriya ake samun ta ba, ta haɗa da sauran ƙasashen nahiyar Afirka. Ya kuma ƙara da cewa a wani bincike da aka gudanar a kwanan nan ya nuna cewa mafi yawan ƙasashen Afirka na fuskantar matsalolin taɓarɓarewar arziki ta wato fuskantar matsalar taɓarɓarewar arziki da tarin basussuka ke biyo bayan yadda cin hanci da rashawa ke illa ga kuɗaɗen da suke samu. A nan kamfanin samar da man fetur a Najeriya NNPC ya kori ma'aikatansa sama da 850, kuma akasarinsu sun fito ne daga matatun man ƙasar da ba sa aiki yadda ya dace. Sakataren ƙungiyar manyan ma'aikatan man ƙasar nan PENGASSAN, Lumumba Okugbawa, ya ce ma'aikatan da aka sallama sun ƙunshi ƙwararrun da waɗanda ba ƙwararru ba tare da waɗanda ke taimakawa wajen tafiyar da matatun man. Kamfanin man na NNPC bai yi bayani kan korar ma'aikatan ba, sai dai makonnin da suka gabata shugabansa Mele Kyari ya bayyana damuwa kan asarar kamfanin ke yi wajen rashin ingantaccen aikin da matatun man ƙasar ke yi, abin da ya sa Najeriya ta dogara da ƙasashen ƙetare domin samarwa al'ummar ƙasar tataccen man fetur. A watan Mayun da ya gabata ne kamfanin NNPC ya ce yana da ma'aikata sama da 6,600 da ke karɓar albashi daga lalitarsa. Najeriya na ɗaya daga cikin ƙasashen da suka dogara da albarkatun man fetur domin samun kuɗaɗen shiga da ke wato domin samun kuɗaɗen da ke amfani da su. To kuma za mu leƙa ƙetare inda za ku ji cewa gwamnan jihar California da ke Amurka Gavin Newsom ya bayar da umarnin rufe wasu muhimman wuraren taruwar jama'a sakamakon tsanantar cutar COVID-19 a jihar. Gwamnan ya sanar da matakin na kwana ɗaya wato gwamnan ya sanar da matakin ne kwana ɗaya bayan da aka samu sama da mutane 8,000 da suka kamu da ƙwayar cutar rana ɗaya a cikin jihar ta California. Gwamnan ya sanar da ɗaukan ƙarin wasu matakai a cikin jihar ta California. Ƙarƙashin waɗannan matakai, hukumomin sun buƙaci ilahirin gidajen abinci da barasa da gidajen sinima da na wasan kwaikwayo da suke wato da su rufe ƙofofinsu. Wannan mataki dai yana zuwa ne wanda zai mutunta kowane sashe na jihar ta California. Wasu daga cikin muhimman wuraren da matakin ya shafa kuwa sun haɗa da majami'u, wuraren motsa jiki da manyan shaguna da kuma wuraren gyaran gashi. To da wannan labaran ke taimaka ƙarshen labaran a madadin dukkanin abokanan aiki, musamman Ummi Haidar ta taimaka. To da wannan labaran muka ƙarshen labaran a madadin dukkanin su taimaka, musamman jagoran gidan Abubakar Murtala Ibrahim. Ni Ahmad Hassan na karanta nake cewa kasance da mujallar Matashiya.
Mujallar Matashiya ta zama hasken talakawa.
Mai talla shi ke da riba, haƙon wannan zance haka yake. Ina jama'a da ke buƙatar a tallata muku hajar ku, to nesa ta matso kusa da ku. Duk kuwa mujallar Matashiya ta shirya tallata muku kayayyakin ku a kasuwanni ko masana'antu har ma da kamfanoni. Za mu tallata muku hajar ku a cikin sauƙi tare da samun biyan buƙata. Kuma abin murnar shine tallan a farashi mai sauƙi. Muna da tsarin talla na ₦3,000 domin ƙananan 'yan kasuwa. Muna da hanyar tallatawa kamar Matashiya Rediyo, Matashiya TV da kuma yanar gizo matashiya.com. Domin ƙarin bayani za ku iya tuntuɓar lamba 08096399266. Mujallar Matashiya a bar alfaharin ku ce.
Mujallar Matashiya ta zama hasken talakawa.
A daidai lokacin da jama'a ke jimurin samun labarai da rahotanni gami da shirye-shiryen managarta daga madogara a Bartin Kaho, mujallar Matashiya na farin cikin gabatar muku da sabbin jadawalin shirye-shiryenmu masu ilimantarwa, faɗakarwa, sadarwa har ma da nishaɗantarwa. Labarai da rahotanni zai ke zuwar muku a dukkanin ranakun Litinin, Laraba, Alhamis da kuma Asabar da misalin ƙarfe 6 na yamma. Shirin Rabin Ilimi da kuke aiko da tambayoyinku akan addinin Musulunci da rayuwa zai ke zuwar muku a dukkanin ranakun Alhamis da misalin ƙarfe 9 na dare. Shirin Ina Mafita da ke kallon ƙalubalen da al'umma ke fuskanta a ɓangare daban-daban zai ke zuwar muku a dukkanin ranakun Talata da misalin ƙarfe 4 na yamma. Shirin Ana Yi da Kai da ke kallon dukkanin al'amuran da suka shafi al'umma ta kowace fuska zai ke zuwar muku a dukkanin ranakun Laraba da misalin ƙarfe 10 na dare, yayin da shirin Ciki da Gaskiya wanda muke bawa 'yan siyasa damar faɗar albarkacin bakin su zai ke zuwar muku a dukkanin ranar Lahadi da misalin ƙarfe 7 na dare. Shi kuwa shirin Abokin Tafiya zai ke zuwar muku 16 ga kowanne wata. Shirin 'Yar Cikin Gida wanda muke tattaunawa da 'yan jarida da waɗanda suke da alaƙa da aikin jarida zai ke zuwar muku a dukkanin ranakun Litinin da misalin ƙarfe 6 na yamma. Shirin Dandalin Kannywood da ke tattaunawa da jarumai daga masana'antar shirya fina-finai zai ke zuwar muku a dukkanin ranakun Asabar da misalin ƙarfe 9 na dare. Sirrin Ma'aurata shiri ne wanda ke ɗauko ƙalubalen da ma'aurata ke fuskanta tare da warware su ta cikin shirin. Zai ke zuwar muku a dukkanin ranakun Talata da misalin ƙarfe 3 na rana. Ku kasance da mujallar Matashiya a shafinmu na YouTube domin samun damar kallon ƙayatattun shirye-shiryenku managarta. Za ku iya bibiyar sauran shafukanmu na sada zumunta kamar Facebook @mujallarmatashiya ko kuma Twitter @yanmatashiya har ma da Instagram @mujallarmatashiya. Domin karanta labarai da rahotanninmu kuwa za ku iya bibiyar shafinmu na yanar gizo matashiya.com. Mujallar Matashiya, muna alfahari da ku.